Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 24. Yana zaune a gaban madubi ina busar da kaina bayan na yi wanka, ya shigo ɗakin yana waya. Ta cikin madubi muka kalli juna. Murmushi mai kyau da narkar da zuciya ya sakar min, kafin ya ƙaraso ta bayana yana taɓa gashina. Ya ci gaba da maganarsa. Bai jima ba ya kammala ya aje wayar akan madubi. Ya karɓi diraya yana cewa dama biki wahala da kanki ba, dan ba a gama ba. Wasa kenan, na faɗa ina zaro ido. Saman da ya da ni ya sa sauran magana suka maƙale. Ban samu kaina a hannunsa ba sai da aka kira magariba. Rana haka muka yi kwanan farin ciki. Dufushin nan sai da Bashir ya biya kore min shi. Sai wani nan nan yake da ni. Ranar ba a yi wata doguwar hira ba, kowa ya tafi ya kwanta. Muna kwance a ɗakinsa na filo da dantsan hannunsa, ya ce don Allah ma'aukar ki sake hora ni da yunwa kin ji? Na sheƙe da dariya kafin na ce wannan ɗin ma ba da gayya ne ba. Akasi kawai aka samu. Lafiya ƙalau muka cinye weekend ɗin nan. Ranar Monday, Amina suka fara WAEC. Da yake practical suka fara, 12 za su fito. Don haka na ce mata ta taho gida kawai idan ta gama. Sauran idan sun tashi zan ɗauko su kamar da yadda muka saba. Dawowar da Amina take yi da wuri ya sake rage min abubuwa da yawa. Don kafin mu da ta ci ƙarfin girki. Wani lokacin ma za ta dafa musu nasu, idan na zo sai dai na yi wa Bashir kawai. Haka aka ci sati 3 ban ji Bashir ya yi zancen zuwa Gombe ba. Kuma da alama kowa ya ba sa yi da Amira. Ban dai sani ba ko a cikin gidan ne baya yi, sai ya fita waje yake kiranta. Rana wata Alhamis da ya kama sati 4 da dawowarsa da daddare. Muna kwance text ya shigo wayarsa. Namba Amira ce dan da sunanta ya yi saving. Na fi shi kusa da ita, don haka na miƙa masa. Yana daga kwancen sai na ga ya tashi zaune. Kamar wani mara gaskiya ya kalli wayar ya kalle ni. Muka haɗa ido sai na basar. Na gyara kwanciyata daidai sanda wayar ta shiga ƙara alamar kira. Sai ya tashi daga kan gadon ya fita waje. Tashi ne nima na zauna. Kusan awa ɗaya yana wayarsa. Hassanan kuma bacci ya ƙi ɗauka ta. Ba wai na damu ba ne da kiran. A'a. Har ga Allah ina tsoron abin da zai kuma zuwa ne. Dan a duk sanda muke zaman lafiya, kamar tauraruwa mai wutsiya, yarinyar nan sai ta wargaza shi. Yana buɗe ƙofa na lub kamar mai bacci. Yana jin sai ya tsaya a kaina yana haska da wayar dan fitilar ɗakin a kashe take. Kafin ya zagaya ya kwanta shi ma. Da asuba yake ce min daga ofis zai wuce Gombe. Ai dama ka kwana biyu baka je ba. Ka gaishe mana da su. Idan za ka dawo don Allah ka taho min da saƙo daga gurin maman Aiman, wato Bilkisu. Saura ka ce ka manta. Na faɗa ba tare da damuwar komai ba. Ni na haɗa masa ɗan abin da zai tafi da shi don baya ɗaukar kaya. Muka rabu salin alin, kowa ya tafi aikinsa. Sanda jirginsa zai tashi ma sai da ya kira, ya gaya min za su tashi. Na yi masa fatan sauka lafiya muka yi sallama. Gombe. A ranar da Bashir ya tafi, ita ma ta koma gidan Adda cikin ɗacin rai. Naziru ne kai ta bisa umarnin Dada. Suna zuwa suka ci karo da Adda a ƙofar gida da alama fita za ta yi. Yau shiga da kayanki ki fito mu je. Adda ta faɗi tana kallon Amira. Sai ta wuce ciki ta ajiye jakarta ta fito. Naziru ne ya rage masa hanya har zuwa gidan wata tsohuwar ƙawar Adda da ta ce wai mijin mata ne ya rasu za ta je ta mata gaisuwa. Suna shiga ba su zauna ba don a shirye suka same ta ita ma, ta ce su tafi. Amira dai ranta fal mamaki. To ina za su je haka? Ita dai ta bi su suka hau napep, ya kai su tasha suka hau motar Dukku. Bayan sun isa can, ashe ba iya tafiyar kenan ba. Babura suka hau daga tasha suka ɗauki hanyar wani surƙuƙin daji. Kafin su isa kuwa jikinsu duk ya gaya musu da iska. Gashi lokacin sanyi da hazo, musamman Amira, don dama doguwar riga a baya ce a jikinta, ta yi rolin ɗin mayafin rigar har wani kaɗa ta ji haƙwaranta na yi tsabar sanyi. A wani ɗan ƙauye suka sauka da gaba ɗaya bukkokin garin ba su fi shida ba. Masu baburan suka tsayar kafin Hajiya Maliya ta yi musu jagora zuwa bukka da ta fi kowace girma. Sanda suka shiga ciki sai da Amira ta dawo da baya don son tabbatar da daidai take gani ko kuwa gizo idonta yake mata. Wato daga waje bukka ce ta kara, irin ta Fulani, amma abin mamaki idan ka shiga kamar ka shiga ɗakin wani hamshaƙin mai kuɗi. Ciki da falo ce, falon gaba ɗaya a malale yake da kafet, ja mai shegen laushi, har wani limewa ƙafarsu take a ciki, ga kujeru royal an zagaye gurin da su. Yadda gurin ya yi ɗumi ya tabbatar mata har da room heater aka kunna. Zama suka ita da Adda sai ƙarewa gurin kallo suke. Hajiya Maliya ko da alama ta saba zuwa, babu mamaki a fuskarta. Zungurar ta Adda tai tana cewa, "Maliya, ina kika kawo mu? Kar fa mu je gurin yankan kai." Hajiya Maliya ta yi dariya ta ce, "Ke fa Fati shegen tsoro ne da ke."
Daidai nan wani ɗan fari dogo siririn Bafulatani ya buɗe ƙofar uwar ɗakin ya fito. A'a, Hajiya ku ne ashe, tun ɗazu nake tsammanin zuwanku, na ji shiru. Saura kaɗan ma mu yi saɓani. Ya faɗi yana zama a ƙasa inda aka ƙara shimfiɗa wata dadduma. Ga tarkacen kayan aikinsa a kai. Mu ne fa malam, ka san tafiyar mutane da yawa, ba su shiryo da wuri ba ne, Hajiya Maliya ta faɗa. Gaisawa suka yana tambaya ta bayan rabuwa, nan suka ɗan taɓa hira aikin da ya mata da irin yadda ta ji daɗinsa. Sa'a dai sun yi tsoro. Wannan ita ce Fatu, ‘yar uwata da ne maka bayani, wannan kuma yarinya ta ce Amira. Hajiya Maliya ta gabatar masa da Sa'adda. Sai ya gyara zama yana faɗin to bismillah a gurguje, dan sauri nake zan shiga gari ne, ni ma zan je gidan gona. Matsa Adda ta yi gabansa ta ce Allah ya gafarta, yanzu dai matsalar wannan yarinya ita ce a gabana, dan ta mai sauƙi ce. Ki faɗi taki kawai Hajiya, ita ma ai tana da baki, za ta faɗi tata. Malamin ya katse ta. Sai Adda ta gyara zama ta ce malam, abubuwan da yawa gaskiya, amma kaɗan daga ciki dai kaga kishiyoyi na uku. Ni ce ta fari. Da gaba ɗaya gidan a hannuna yake, daga alhajin har su matan, ni nake juya su. Ko kara na ajiye mutum bai isa ya tsallaka ba. Amma yanzu malam kar ka so ka ga yadda yake min wulaƙanci a gaban kowa. Ci min mutunci yake yi. Yanzu da kishiyoyi na sun raina ni. Gashi ‘ya'yansu duk sun yi aure sun sami gidan hutu. Ni kuma biyu ne fa kacal da ni. Na samu ɗaya ta ɗaga, to gidan mai mata ta faɗa. Ɗaya kuma wadda ka san an watsa mata jinin baƙar jaka, ko tsayayi an gagara samu, sai tarin matsiyata da ke sintirin zuwa gurinta. Ya suna mai gidan naki da kishiyoyin? Ya tambaye ta. Ta yi saurin faɗin Alhaji Murtala, su kuma matsiyatan akwai Binta da Nasiba sai Maimuna. Malamin ya yi shiru yana ta jan carbinsa da ya shafe da turare. A dako sai baza ido take tana kallon bakinsa da ke motsi kamar ta san abin da yake yi. Minti 2 ya ɗago yana kallonta ya ce sai haƙuri dai Hajiya. Ba na jin wani aikin ki zai sake yin tasiri akan mijin nan naki. Dan yanzu ya farka, shi ma a tsaye yake da addu'a da neman tsari. Kishiyoyi kuma ke kike shiga harkar su. Kuma ni duk cikinsu ban ga wata da take jifan ki ko wani abu ba. Raurautai kamar wata yarinya ta ce yanzu malam babu yadda za a yi? Wallahi yanzu ko abin da nake samu a hannun Alhaji ya daina. Kwanan nan fa da rigima ta haɗa da wata akan kuɗi. Gidana da na sa ‘yan haya ya siye ya biya ta kuɗin. Ni da so nake idan da yadda za a yi ma a dawo min da gidan. Malam ya yi dariya ya ce Hajiya, sama da shekara 40 fa kina yadda kika ga dama da bawan Allah nan. Yanzu kuma Allah ya taimake shi ya ƙwace shi daga hannunki, ki ƙyale shi mana. Ki gode wa Allah ma da ya ci gaba da zama da ke, dan yana son ki. Idan da zaki ajiye komai ki bi shi, zaki ji daɗin zama da shi sosai. Allah na tuba, kwana nawa ya rage muku ma gaba ɗaya da kike ta tashin hankalinki. Gida kuma idan da rabanki idan ya mutu sai ki samu wanda ya fi shi. Bismillah, matso ke. Ya ƙarasa magana yana nuna Amira. Ada za ta sake magana Hajiya Maliya ta ɗaga mata hannu tana girgiza mata kai. Sai ta yi shiru kawai, ranta gaba ɗaya a dagule. Wani wani irin abu ne? Yadda Maliyan ta zuzuta mata shi, ta zata da ta zo buƙatar ta gama biya. Amma ta zo sai wasu maganganu marasa kai yake gaya mata. Jiki a sanye Amira ta matsa gabansa. Ya ɗago ya kalle ta yana murmushi. Ya ce Hajiya ya aka yi? Malam ni ba ni da wata matsala, kawai so nake riƙa sona yadda yake son matarsa. Kun ji asararriya ba? Ada ta katse ta kamar za ta kai mata duka. Kafin ta ci gaba da cewa shi yasa na ce ta banni na yi mata bayani. Don wallahi wannan sallamammiya ce bata san ciwon kanta ba. Sai da malam ya dariya sannan ya ce to Hajiya ina jinki. Gyara zama Ada ta shiga koro bayani. Kana ji malam, shi mijin nata Bashir ɗan ‘yar uwarta ne. Da dabara muka samu har ya fara son ta ya aure ta. To mun yi hakan dan zumunci, sannan kuma ko ba komai dan na samu mai taimako na. Tunda ka gani ba ni da wani ɗa namiji, to amma yana da mata. Ita matar Asma'u sunanta, ta riga ta sha kansa gaba ɗaya, duk abin da ya mallaka a kanta yake ƙarewa, daga ita sai ‘ya'yanta. Shekara 2 da auren nan, amma ba uwar da ya tsinana mana, sai rashin mutunci salo-salo daga wannan sai wannan. Kuma ita matar tasa tana can a Legas kusa da shi. Ita ko wannan ya bar mana ita a nan, sai san da ya ga dama sannan zai leƙo ta. Na yi na yi ya mai da ita can amma abin ya ci tara. To ita matar tasa shekararsu nawa tare kuma ‘ya'yansu nawa? Malam ya tambayi Adda yana murmushi, dan matar dariya ma take bashi. Sai Adda ta karkace ta ce ina ga ta 17 suke yanzu, haihuwar ta 5 har da tagwaye. Da an yi magana sai a ce a ita tare suka sha talauci. Sai da malam ya dariya ƙarfin halin Adda kafin ya ja ƙasar ya baza yana cewa to yanzu Hajiya in ban da ƙin Allah irin naki.
Ta ya kike so ya fifita matar da ya aura shekara 2 akan wanda suka shafa shekaru 17 tare? Ai ko da arzikinsa ya aure su duka su biyun, ba za ki taɓa haɗa shakuwar shekara 10 da ta kwanan nan ba. Sannan ga zuri'a har shida a tsakani. To ni dai malam, ko ma menene dai ina son Amira ta zama mowa a gidan. Sannan ya dinga sakar mana hannu yana mana bishasha. Idan san samu ne ma ni ban kima uta bar gidan ba. Dan in dai tana nan bai zama lalle mu samu yadda muke so ba. Ada ta faɗa tana hura hanci. Sai malam ya ɗago ya kalle ta ya ce, Hajiya, ribar musulmi ya mutu ya shiga aljanna. Ni ba na kashe aure sai dai na ƙulla. Ƙila Hajiya bata gaya miki ba, amma kin gani na ba na aiki in cutar da wani, sai dai ne maka kai ka samu mafita. Sauran zunubai na ma sun ishe ni, ni ba zan yi dakon haƙi ba. Sai da ya gama ƙirga carbinsa kafin ya mai da hankalinsa akan Amira. Ya ce ita uwar gidan naki ma tana dab da fita, sannan mijinki duk kala asirin da zaki masa, tasirinsa kalilan ne, ba zai daɗe ba zai karye. Ko ita da kuke ganin ta mallake shi ba da asiri ba ne, kawai ta iya zama da shi ne, amma ba wai don tana jin daɗi yadda kuke zato ba. Shawarar da zan baki ita ce, ki je ki gyara kanki, ki gyara zamanki. Shi mai son ƙyale-ƙyale ne tun farko, kuma abin da ya ribace shi kenan har ya aure ki, kuma ita ma matarsa da abin da take galaba a kansa kenan. Amma batun ya soki sama da ita babu shi, don ko mutuwa ta yi, ba na jin akwai wadda za ta iya mai masa gurbin son da yake mata. To malam, na gode. Sai kuma matsala ta malam, haihuwa ta biyu kenan nai, ta farkon bai zo da rai ba, ta biyun kuma sati 3 da haihuwa ta ta koma, dan bakwai ni ce ma. Amira ta faɗa a sanyaye. Wannan kuma daga Allah ne, ita ma mahaifiyarki ai haka tai ko? Ran da ya so sai ya baki rayayye, ya faɗi yana miƙewa. Kamar an yi wa Adda bishara da aljanna, baki har kuna ta ce, Malam, ka ce za ta fita, yaushe kenan? Amma dai ba za ta dawo ba ko? Banza ya mata ya shiga ɗakin da ya fito, minti kaɗan ya dawo da ɗaurin wata saiwa da kuma garin magani a leda. Ya miƙa Amira ya ce ki tafasa ki riƙa sha, zai gyara miki jiki. Kuma wannan kumburin ya saɓe, tunda biki wanka ba. Wannan kuma ki sha da madara ko kunu, Allah ya ƙara rufe asiri. Amma a shawarance dai da kin nutsu. Dan kala mijinki ko kin yi asiri idan biki san yadda zaki tafiyar da shi ba, wahalar banza zaki. Godiya ta yi masa ta miƙe. Ada ta kalle ta tace ina zaki je kuma? Shikenan ai, ko Hajiya, na sallame ku. Ko da wata magana? Ya faɗa yana kallon Hajiya Maliya. Sai Ada ta carab ta ce malam, baka ce komai akan ɗaya ‘yar uwar tata ba, batun aure, babu tsayayye. Shi dai malamin firamaren da kika ki shi ne mijinta. Idan kuma kika dage za a yi ɗayan biyu, ko ki mata a yi, ko kuma a haife miki shege a gida. Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Sai Ada ta dafe ƙirji tana faɗin na shiga uku. Malam na mutu fa kace. Hajiya da wani abu ne ko shi kenan? Ya sake faɗi yana kallon Hajiya Maliya. Sai ta miƙe tana cewa a'a babu komai malam. Dama yau rakiya na yau. Ni ai al'amura sai godiya kawai. Fatu, ba da abin sadaka mu tafi. Kallanta Adda ta da niyyar magana, malamin ya riga ta da cewa kuje, ta yi min sadaka da kuɗin, Allah ya yafe min zunubaina. Daga haka suka yi masa sallama suka tafi. Sai da masu babur suka sauke su a tashar Duku. Har sun shiga mota Hajiya Maliya ta kalli Adda ta ce Fatu, baki sadaka ba fa, ko sai mun je cikin gari. Ki da Laraba ni ɗan rainin wayo. Aikin me ya min da zan yi masa sadaka? Wai wani wai Allah ya yafe masa. Ashe ya san abin da yake babu kyau kenan. Adda ta faɗa a fusace, dan sam ita ba abin da ta so kenan ba. Duk wani sashe na ranta yayi fari da aka ce Ma'u za ta fita, amma ita so ta yi mata abin da idan ta fitan ba za ta dawo ba. Ai aikin gama ya gama tunda har kika taka kika je gurinsa, ke ma kin ɗebo naki ka san zunubin. Kuma dole ki ba da kuɗin nan. Kin san dai ba a cin kuɗin malamai a zauna lafiya. Ita ma Hajiya Maliyan ta hayayyako mata. Gashi nan ni dai Allah ya saka min. Adda ta faɗa tana cilla mata ‘yan dubu dubu guda 5. Sai Hajiya Maliya ta cafe ta fita daga mota tana cewa ya saka min dai, ni da na kawo ki. Ke da ba a miki abin arziki. Yara almajirai ta samu ta ba kuɗin kafin ta koma motar, mintuna kaɗan ta cika suka ɗauko hanya. Da suka sauka a tasha ma sama-sama suka yi sallama, kowa ta kama gabanta. Suna zuwa gida ko Amira ta tafasa sai wannan ta fara sha. Idan ta fi mata magungunan da Ada ta karɓo mata kwanaki. Tana ji Adana ta bala'i, wa ya sani ma ko shi ma haɗin baki ne da Maliya irin na Suwizi. Ita dai bata kula ta ba, har ta gaji ta yi shiru don kanta. Suna ɗan yin waya da Bashir lokaci zuwa lokaci, ba dai kamar da ba, kuma yawanci da rana ne idan yana gurin aiki. Da ya shiga gida ko ta kira baya ɗagawa, ta rasa abin da ya sa. Ran da ta yi masa ƙorafi ma sai da suka samu saɓani, har ya mata yaji kusan kwana 4 bai kira ta ba. To da yake neman shiri take yi, Tana so ta karɓi kuɗi a hannunsa ta ɗan yi wasu abubuwa, shi yasa ta kira ta bashi haƙuri. Kwananta 3 da dawowa suka yi baƙuwa. Amarya ce da aka kawo gidan da yake kallon nasu. Dama mata gidan ta rasu tuni, sai yanzu mijin ya sake aure. Amarya Sa'ada da kaɗan ta girma Amira, amma bazawara ce, aurenta ɗaya, tana da 'ya'ya biyu. Ita ma ta rabu da mijinta. Cikin ɗan lokaci sosai sabo ya shiga tsakaninsa da Amira, da yake mijinta ba mazauni ba ne. Kusan kullum idan ta gama ayyukanta sai ta shiga gidansu Amira, ko ta kira ta su je su yi hira. A haka ta karanci Amira ta gane irin zaman da suke yi da Bashir, har ma da kishiyarta. Amma ke dai an yi mara wayo wallahi. Yarinya ki da ke kin mai da kanki baya? Ita mai haihuwa biyar ita ce star a gurin miji kina zaune? Da kin san kanki da tuni sanda zai tattaro ta ya dawo da ita nan ke ki bi shi bai ma sani ba. Sa'ada ta faɗa ranar da Amira take mata ƙorafin Bashir ya ƙi ya kai ta inda yake aiki. Kwananta 45 da haihuwa, sosai kuma ta ji daɗin jikinta, kuma ta ji daɗin maganin da malamin nan ya bata. Dan duk sauran kumburin nan bata fi sati tana sha ba, ta neme su ta rasa. Jikinta ya dawo daidai, rashin ƙwarin da take ji ma duk ya ragu. Dama kuma aikinta tuni ya kame yayi kyau. Don haka ta fara shirye-shiryen tarbar Bashir. Tun da ya tafi nan, bai sake ce mata zai zo ba, ita ma kuma ganin bata gama shiryawa ba, ya saka bata ce masa sai yaushe zai zo din ba. Amma yanzu da take jin tagarau, dole ta nemo shi. Don haka ta canza salon hirarsu yanzu. Babu ruwanta ko yana ofis ta kira shi, sai ta san yadda ta yi ta rikita shi da salo kala-kala da ta koya a gurin sabuwar ƙawarta Sa'ada. Wayar da suka yi ta ƙarshe ma wani text Sa'adan ta rubuta mata, ta ce ta tura masa. Duba la'in taurin kansa sai ya sauka, sai ya taho gurinta. Idan ko ta ga bai zo ba, to ta sallama kawai. Asma'u ta sha gabanta har gaban abada, Bashir baya sha'awan wata mace idan ba ita ba. Ilai kuwa tana tura masa ta kira shi, ta sake gigita shi da kalamai masu kashe jiki. Sai ji ta ya ce gobe zai zo Gombe. Da ta yi masa ƙorafin ba a share gidan ba ma, cewa ya babu komai, ta shirya, da ya zo sai su je hotel kawai. Ai kuwa kamar ta yi mai dan murna. Don a daren ta fara shirya kaya da abubuwan da za ta yi amfani da su, don ji take kamar ta janyo safiyar ta yi. Bashir ya sauka a Gombe lafiya. Kamar yadda suka tsara da Amira yana sauka ya kira ta, dan da Naziru ya ɗauko shi ma a hanya ya sauke Nazirin. Ya karɓi motar ya wuce gidan Adda, yana zuwa ta fito suka tafi. Babban ɗaki mai kyau ya kama musu. Su Amira sai rawa kai ake, ita yau an fita yawon shanawa da miji. Dan irin hoton nan da ake mata da miji an je chilling, ita sai dai ta gani a gurin ƙawayenta. Saboda duk sanda zai zo gurinta a Gombe, sai ta jangwalo tsiyar da za su yi idan ma an shirya fitar ta rushe. Shi yasa take shakar takaici idan ta ga hotonsu da su Ma'u. Wata Asabar da Lahadin nan da suke yi, to ita ma wannan karan insha Allahu za ta dage. Babu abin da zai bata mata wannan lokacin. Hotuna kuwa sai dai zuciya wasu ta buga don haushi. Sosai suka ji daɗin zama a hotel ɗin. An murji amarci an more. Washe gari Asabar da safe je gidansu ya gaida su Dada, bai daɗe ba ya koma. Sun sha yawon su kuwa, joint joint ta dinga jan shi, aka sha hotuna sosai, ya kuma yi mata shopping sosai. A wayar keypad ɗinta ta tura hotuna don tana da memory. Ta daure ta cije ba ta yi masa zancen waya ba, ta bari ta gani zuwa ya tafi tukunna kar ta ɓallo wata tsiyar. Sai ta tuna maganar malamin nan da ya ce idan ta kwantar da hankalinta za ta ji daɗin Bashir. Asiri ba wani tasiri zai a kansa ba. Sai gashi kuwa ta gani, dan cikin lumana ya amince zai canza mata TV da set ɗin TV stand da center table. Har ya ba da kuɗin TV da deposit ɗin center table. Duk da dai TV ba irin ta Asma'u ba ce, amma ita ma babba aka siya mata 53 inches. Ina laifi? Ran da zai tafi kuwa, har ita suka kai shi airport, tana ta narke masa kamar kar su rabu. Suna dawowa gida Naziru ya ajiye ta. Ba a rufe awa 2 ba, sai gashi da sabuwar waya iPhone 11 Pro, in ji Bashir, a kawo mata, har da layi mai data. Murna kamar Amira ta yi me, ta rinka kwasar shoki tana tsalle, nan da nan ta kira shi ta yi masa godiya. In dai za ki canza ki dawo irin haka, babu abin da ba zan miki ba Mira. Bashir ya faɗa, cike da sabon jin daɗi suka yi sallama. Ta kashe wayar, ta haɗa ta ɗora layi, ta shiga downloading ɗin app. A wayar Ummi ta saka memorinta, ta tura hotunan zuwa sabuwar wayar tata. Tana cewa yau akwai fafatawa kenan. Dole na watsa hotuna a intanet, kowa ya gani. To kun ga dai yadda ake yi. Dama Hausawa suna cewa namiji wawa ne. Da yadda kika tankwara shi a haka yake tafiya. Idan ke mai wayo ce, da kisa da kisisina za ki mallake mijinki. Wawuya mahaukaciya kuma ita ke firin firin zuwa gidan malamai tana neman mallaka. Alhalin ita bata gyara halayyarta ba, bata gyara tsaftar jikinta ba, Balle ta iya riƙe miji. Su Amira, ga dukkan alamu dai wannan tuban mazuru ne. To mu je dai zuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.